A ranar 3 ga Afrilu shekarar 2015 ne gobara ta hallaka kwamishinan INEC na jihar Kano Mika'il Abdullahi da iyalinsa. Tarihi.ng ta rawaito cewa gobarar ta kashe marigayi Mika'il Abdullahi ne da mai ɗakinsa Zulaiha da 'ya'yansu Asma'u da Aisha. Gobarar dai ta afku ne da misalin ƙarfe 4 na asuba lokacin da janareton gidan ya kama da wuta. Daga nan gobarar ta kama ka'in da na'in ta ƙone gidan ƙurmus. Kakakin 'yan sandan Kano a lokacin, Magaji Musa Maji, ya ce kwamishinan da iyalinsa sun yi ƙoƙarin tsira ta tagar wani banɗaki, amma hayaƙi ya cin musu. Maji ya ce an kai gawarwakinsu asibitin Murtala, inda likitoci suka tabbatar da rasuwarsu. Marigayi Mika'il Abdullahi shi ne ya jagoranci zaɓen 2015 a jihar Kano, kuma ya rasu kwanaki 3 bayan sanar da sakamako. Sai dai binciken 'yan sanda ya ce babu zargin ta'addanci game da tashin gobarar. Don haka nan take aka aika da gawarwakin zuwa mahaifar kwamishinan, wato Dutse a jihar Jigawa, inda aka yi musu jana'iza. Muna fata Allah ya gafarta musu baki ɗaya.